Ga labaran kamar yadda suke. Babbar kotun tarayyar Najeriya da ke birnin Abuja ta bayar da umarni na tsare mutum tara da ake tuhumar su da hannu wajen hare-hare da suka yi sanadin mutuwar akalla mutane 150 cikin watan Yunin bara kenan a Yelwata da ke a jihar Benue a tsakiyar Najeriya. Ga Umar Sani ɗauke da ƙarin bayani.
Mutane taran da ake zargi sun haɗa da Ado Lawal da Muhammad Dunu da Alhaji Haruna Abdullahi da Yakubu Adamu da Muhammad Musa da Abubakar Adamu da Yakubu Mamman da Shu'aibu Adamu da Isa Yusuf na Gogo da Ado Muhammad Saidu, sai kuma Jibril Bako. Sai dai sun musanta hannunsu a harin Yelwata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. A cikin caji 57 da aka karanta musu aka kuma fassara musu zuwa Ingilishi a kotun. Gwamnatin Najeriya na zargin su da kitsa kai harin da ya sanadiyar kisan aƙalla mutum 150 da ƙona gidaje da kuma jefa damuwa ga jama'a. Dama dai gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin gurfanar da waɗanda ake zargi da hannu a kisan kiyashin da aka yi a garin na Yelwata da ke jihar Benue a shekarar da ta gabata a gaban kuliya a ranar Litinin ɗin nan, bayan kammala bincike mai zurfi kan waɗanda ake zargin. Gwamnatin ƙasar ta ce ƙarar ta biyo bayan wani bincike mai zurfi da aka gudanar ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro da na binciken bayanan sirri da kuma waɗanda abin ya shafa.
To a Najeriya alamu na nuni da cewa gwamnatin Anambra ta kama hanyar kawo ƙarshen barazanar 'yan awaren IPOB da ke tilastawa mutane zama gida a kowace ranar Litinin, bayan da jiya aka buɗe kasuwar wato kasuwanni a jihar a biyo bayan umarni da gwamna Charles Soludo ya bayar na ko dai su buɗe kasuwanni ko kuma ya rufe su gabaki ɗaya. Bayanai dai na nuna cewa ƙarin jihohin yankin kudu maso gabashin Najeriya masu wato kamar Imo sun buɗe kasuwanni. Alhaji Abdullahi Bebeji shugaban 'yan kasuwa ne da ke hada-hadar kayayyakin gwari a jihar Imo, ga kuma ƙarin bayan da mana.
A yanzu dai da ɗan sauki-sauki za mu ce. Abin da shi gwamnan Anambra yi, umarnin da ya bayan Allah ya taimake shi dai ba su turje ba, wasu ne sun yi amma su ba su ba, amma kasuwa da yadda muke samun labari an buɗe. Amma kamar ni jihar da nake zaune a nan ba inda ba buɗe kasuwa ba.
Kamar nan jihar Imo.
Kamar nan jihar Imo.
Kafin wannan umarni na gwamnan Anambra ga tasirinsa a nan jihar Imo, ya al'amuran suke kasancewa a lokacin da su 'yan IPOB ɗin suke da ƙarfin ikon yi wa mutane barazana?
Gaskiya sun yi barazana, amma gwamnan Imo ya fi kowanne gwamna ma ƙoƙari a Is, saboda shi ya daƙile ya hana abu. Allah ya taimaka da yanzu duk wata kasuwa har kasuwannin ƙauyuka suna ana buɗewa ranar Litinin. Sai dai wani lokacin zirga-zirgar tana iya zama da matsala. Yawa, ko kuma ka ce daga nan kana so ka tafi Onitsha, ko kana so ka tafi Aba, ko kana so ka tafi Enugu. To abin yana iya zama maka da damuwa.
Abdullahi Bebeji kenan. Kotu a Abuja tarayyar Najeriya ta dakatar da ƙungiyar kwadugo a kan shirinta na suma yajin aiki ko kuma zanga-zanga a babban birnin tarayya na Abuja. Hukuncin da alkalin kotun Justice Emmanuel ya yanki ya biyo ne bayan buƙatar haɗin gwiwa da ministan babban birnin tarayya na Abuja Nyesom Wike da kuma hukumar gudanarwa ta babban birnin tarayya na Abuja suka shigar. Wannan dai ya biyo ne bayan barazanar soma yajin aiki da ma'aikata a babban birnin tarayyar Najeriya suka yi. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta IS ta fitar da wani sabon bidiyo wanda ke nuni irin barin wuta da suka yi a harin da suka kai a sansanin sojan Nijar a birnin Niamey kenan. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sojoji huɗu ne suka samu raunuka inda jiragen sama da dama suka lalace a harin da aka kai filin jirgin ranar Alhamis. Kamfanin dillancin labarai na Amaq ne ya yaɗa faifan bidiyon kafar da ake ganin na yaɗa farfagandar ƙungiyar ta masu tayar da ƙayar baya. Bidiyon dai ya nuna fashewar wani abu a ɓangaren ajiyar jiragen sama masu saukar ungulu, inda aka nuna yadda wani jirgin sama yana ci da wuta yayin da harbin bindiga ya lalata jiragen dakon fasinja da dama. Filin jirgin saman Yamai tamkar wata cibiya ce mai muhimmanci wacce ke kunshe da sansanonin soji, hedikwatar rundunar haɗin gwiwa ta Nijar, Burkina Faso da Mali, da kuma wani babban rumbu mai ajiye da makamashin uranium wanda ake takaddama a kansa da kamfanin Orano na Faransa. A bara mayaƙan da ke samun goyon bayan Alka'ida da IS sun tsaurara kai hare-harensu a sassan Sahel, lamarin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Nijar dai ta kasance abokiyar wasu ƙasashen yammaci kafin daga bisani da sauya akala bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a 2023. Tun daga lokacin ne gwamnatin mulkin sojin ta yanke hulɗa da Faransa tare da karkata alkiblarta zuwa ga Rasha domin taimaka mata wajen yakar masu tayar da ƙayar baya.
To ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙaramar hukumar mulkin Turuwa da ke arewacin ƙasar Kamaru biyo bayan wani rikici na sarauta tsakanin wa da ƙani. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane huɗu tare da jikkata da dama, yayin da kuma aka ƙona sama da gidaje 80. Tuni dai jama'a suka arce suka bar garin a lokacin da abin ya faru kamin zuwan jami'an tsaro, kamar da yadda za ku je a rahoton wakilinmu Lirwanu Shehu Usman.
Rikicin ya faru bayan da aka gudanar da zaɓen wanda zai zama sabon mai anguwa Baga Fulbe, biyo bayan rashin jituwa tsakanin wa da kaninsa da kowanensu ke buƙatar sarautar. Alhaji Ayuba shine shugaban ƙaramar hukumar.
Yanzu muna ƙoƙari wajen tabbatar da dawo da zaman lafiya a yankici ya girma, don baya ga mutuwar mutane huɗu an jikkata da dama, amma yanzu komai ya lafa.
Wakili Mamudu ƙani ne ga mai anguwar da ya rasu.
Tun bara nake fama da su su haɗa kansu suka iya. Shi yayan nawa mai rasuwa ya bar wasiya akan babban ɗansa shine zai gaje shi. To amma ƙanin sai ya ƙi amincewa. Shi ma 'ya'yan ya mutu a cikin rikicin. Zaka mun gudu ba kowa a garin.
Rincaɓewar rikicin ya tilastawa da dama daga jama'ar garin yin hijira zuwa ƙauyen Hall. Jauro Mamman Canji shine mai anguwar garin Hall.
Eh, ƙwarai da gaske na ba mafaka kadi da su da yaransu da matansu. Manyan su kuma ina da lambu suka dawo gonar lambu na suka zauna.
Rikice-rikicen sarauta a Kamaru na neman zama ruwan dare. Yanzu haka ana ci gaba da zaman doya da manja tsakanin masarautar Garwa da fadar gwamnatin jihar, abinda ke hana baiwa shugabanni damar yi ma talakawansu ayyukan ci gaba a ƙasar. Rilwanu Shehu Usman.